Abin da nake so in yi magana a nan shine cewa kar ka zauna ka saki jiki domin wani yana maka ɗawainiya kullum ka zo ya baka ya baka. Shi ma fa ɗan adam ne kamar ka, zai gaza. Allah Subhanahu wa ta'ala shi ne baya gajiya, ka roƙe shi ya baka kullum, kuma yake cewa ka roƙe shi kuma ya baka. So kar ka yadda ka zama ɗawainiya a rayuwarka domin mutum ya nuna maka kawaici. Yawwa, ba wai yana nufin cewa fa kullum shi yana so ya ta baka ya ta baka ba ne. A'a, ka tashi ka dage, ka yi yadda za ka yi, ka ga cewa ka samu mafita a rayuwa. Ka ga idan ka samu mafita, wato zuciyarka ba ta mutu ba kenan. Ina nufi ma'ana abin da nake nufi a nan shine cewa kar ka yadda zuciyarka ta mutu. Sa'an nan daɗin daɗawa, idan ka ɗauko hanyar ci gaba, to ka riƙa ɓoye sirrinka. Duk wani abu da za ka yi kar ka riƙa bayyana shi, saboda menene? Za a yi ta kawo maka wasu shawarwarori da za su dagula maka lissafi. Ka riƙa ɓoyewa, sannan idan ka samu nasara kuma sai ka bayyana, ko don maƙiyinka rayuwar shi ta ƙuntata, wataƙila baya so ya ga fa wannan ci gaban naka. Yawwa, idan kai haka za ka ga ka samu canji, kuma shi ma wancan wanda yake taimaka maka zai ci gaba da jawo ka a jiki ko domin ya ƙara ɗaukaka maka abin da kai ɗauko niyya a kai.